Rana irin ta yau 12 ga watan Rabi'ul Awwal, kimanin shekaru 1436 da suka gabata, tarihi ya rawaito wani babban al'amari wanda ya girgiza zukatan musulmai da ma duniya baki ɗaya. Ranar da ta kasance cike da baƙin ciki ga sahabbai da dukkan al'umma, domin kuwa ita ce ranar da aka ɗauke mafi daraja kaf a cikin halittu zuwa ga Ubangijinsa, wato dai ranar da annabin rahama sallallahu alaihi wasallama yi wafati. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an haife shi ne a garin Makka a shekarar miladiya ta 570, wacce ake kira shekarar giwaye. Ya fito daga zuri'ar Bani Hashim, zuriyar da ta shahara da karamci da mutunci tun kafin zuwan musulunci. A shekarar miladiya ta 610, Mala'ika Jibril alaihi salam ya sauko da wahayi na farko a cikin kogon Hira, kuma daga wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara kira ga tauhidi, inda ya ceto mutane daga bautar gumaka zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Duk da ƙiyayya da tsangwama da ya fuskanta daga Qurayshawa, amma haka ya haƙuri, ya jure, ya kuma ci gaba da yaɗa da'awarsa. Bayan an tsananta masa a garin Makka, Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi da sahabbansa domin su yi hijira zuwa Madina. Wannan hijira ta kasance babban nasara ga musulmi, domin kuwa sai da Madina ta zamo babbar cibiyar musulunci. A birnin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki tuƙuru wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin musulmi da ƙabilu daban-daban, inda ya jagoranci yaƙe-yaƙe da dama domin kare musulmai da tabbatar da addinin Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance mutum mai gaskiya, tausayi da kuma adalci. Sahabbansa sun rawaito cewa ya kasance ya fi kowa kyawawan ɗabi'u da halaye a kafa halittar Ubangiji. Ya kasance mai taimakawa talakawa, mai jin kai ga kowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana shi da cewa, hakika lallai kana da kyawawan halaye masu girma. Sai dai a ranar wata Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal a shekara ta 11 bayan hijira, dab da sallar azhar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya koma ga mahaliccinsa a ɗakin matarsa Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, bayan ya sha fama da rashin lafiya lokacin yana da shekaru 63. Anas ɗan Malik yana cewa a ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga birnin Madina, duk wani abu sai da ya haske. Haka kuma a ranar da ya rasu komai sai da ya yi duhu. Wannan ya nuna irin girman baƙin ciki da tashin hankalin da musulmai suka shiga. Wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar 12 ga Rabiul Awwal ya kasance babban al'amari da ya girgiza duniya. Amma sai dai rayuwar Annabi cike take da koyarwa, shiriya da kuma tsarin rayuwa. Muna roƙon Allah ya masa salati da sallama, ya kuma tara mu tare da shi a gidan Aljannatul Firdausi.